الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Hikimatun min tarikh, kamar yadda aka saba. Insha Allah ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 19, kuma muna cikin khilafatu amirul mu'minina Uthman bin Affan. Yanzu nan za mu tashi kan gaba wanda mala ya ce al-mabhasu Thani, bincike na biyu, Uthman bin Affan fi suduri. Usman ɗan Affan fi suduri, yanzu ga cikin zane, ma'ana bayanin shi za a yi. Mala ya fara da ismuhu wa nasabuhu, sunansa da kuma nasabarsa. Mala ya ce, huwa Uthman ibn Affan, shine Uthman ɗan Affan, bin Abil As, ɗan Abul As, bin Umayya, ɗan Umayya, bin Abdushams, ɗan Abdushams, bin Abdushams, ɗan Abdushams, bin Abdumanaf, ɗan Abdumanaf. Fa huwa shi Uthman ɗan Affan yaltaqi ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, nasabarsu dangantaka su tana haɗuwa ga annabi fi Abdumanaf, a cikin Abdumanaf, kenan dangin annabi ne. Ummuhu, ma'aifiyarsa ana kiransa Arwa bintu Quraiz binu Rabi'a. Jaddatuhu kakarsa Ummu Hakim, ana kiranta Ummu Hakim bintu Abdul Muttalib, da Abdul Muttalib. Kaga dai haro ammatun Nabi sallam, bin nan ƙaunar baba annabi, ko mu ce yan baba annabi ce. Kenan wani ɓangare ta ga za annabi ne shi. Laqabahu, laqabinsa da ake masa, wa kunyatuhu, da kuma alkunyarsa. Mala ya ce luquba, ana mai laqabi bi dhunnuraini, da dhunnuraini. Yan ce zunnuraini, ma'abuci haske biyu. Ana yi mai laƙabi da ma'abuci haske guda biyu. Li'annahu, saboda shi, tazawwaja bintan nabi sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, saboda ya auri ɗaya annabi Ruqayya. Da ya auri wannan Ruqayya, falamma tuwfiyat, lokacin da an karɓi rayuwarta, tazawwaja ukhtaha Ummu Kulthum, sai ya auri ƴar uwarta Ummu Kulthum. Kenan da ya tarrasu an ka aura mai ƙauna. Ashe wannan sunna ne idan an san shari'a. Wa kunyatuhu, alkunyarsa ana kiran shi da Abu Abdullahi. Abu Abdullahi shine alkunya. Wa Abu Amrin, ko a ce mai Abu Amrin, sunan ɗayansa ne. Aslama, Sayyidina Usman ya musulunta qadiman, da jimawa, ala yadi Abi Bakar Siddiq, ta hannu Abubakar Siddiq.
Radiyallahu anhu, Allah ƙara mai yarda. Hajara kuma ya yi hijira al-Habasha, da shi an kai hijira Habasha. Thumma ila al-Madina, sannan da an kai hijira zuwa ga Madina ya yi hijira. Azwajuhu, matan da taɓa aurawa, matan da taɓa aure, wa auladuhu, da ɗin da gare sa. Mala ya ce amma azwaju Uthman, amma matan da Uthman ya taɓa aure, ta farko dai akwai Ruqayyatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Ruqayya ɗiyar Annabi. Ta biyu Ummu Kulthum, Ummu Kulthum bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ma ɗiyar Annabi. Ta uku ana kiranta Fakhitatu bintu Gazwan, Fakhita ɗiyar Gazwan. Ta huɗu ana kiranta Ummu Amri bintu Jundub. Matarsa ta biyar ana kiranta Fatimatu bintu Walid binu Abdishams. A matarsa ta shidda wadda ta aure ana kiransa Ummul Banina bintu Uyaina. Matarsa ta bakwai ana kiransa Ramlatu bintu Shaiba bin Rabi'a. Matar shi ta takwas ana kiranta Na'ilatu bintu abin nan Farafis. To wannan su ne matan da ya taɓa aure rayuwarsa. Wannan sun karsu ya auri wannan, kar ka ɗauki cewa ya zauna da su gaba ɗaya. Ai bakin mace huɗu ne shari'a ta yarda. Ma'ana adadin matan da taɓa aure rayuwarsa shi ake nufi. Auladuhu, ɗiyanai, az-zukur, ɓangaren mazaizayi. Na farko akwai Abdullahi da kuma Abdullahi al-Asghar. Kenan kana iya samu ɗiyanka duk suna Abdullahi. Abdullahi al-Akbar, Abdullahi al-Asghar duka. Abdullahi al-Awsat duka. Eh, na farko, na tsakiya, na ƙarshe. Akwai kuma Khalid, akwai Aban, akwai Umar, akwai Sa'id, akwai Abdul Malik, akwai Amru, akwai Anbasa. Eh, duka wannan su ne ɗiyansa maza. Al'inasu, ɓangaren ɗiyansa mata, akwai Maryam, akwai Ummu Sa'id, akwai Aisha, mun san da Aisha, mata annabi, afwan, Aisha daga cikin sunan ɗiyansa ne. Kaga har na ɗauka Abubakar na muku tarihi. Akwai Maryam, akwai Ukhra, saboda duk ɗiyan sahabban ga in ka ɗauko ɗiyansu, duka kusan sunayensu guda guda. Yasa za a karantar kai kuma babu ƙiyayya tsakaninsu. Akwai Maryam, akwai Ukhra, akwai Ummu Banina. To sai ɓangaren falalatai Sayyidina Uthman. Fadluhu, falalarsa, an Abdurrahman bin Samura, an karɓo daga Abdullah dan Samura. Qala ya ce, ja'a Uthman bin Affan ila Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uthman dan Affan ya zo wurin manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bi alfi dinarin, da dinari 1000, fi saubihi, a cikin tufafinsa. Da ya zo, wani lokaci ya zo da su, hina jahaza annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya shirya jaishul usra, rundunar da ake kira jaishul usra, abin nan usra, shine dai yaƙin Tabuka. An kire shi Tabuka saboda yankin da za a. An kire shi jaishul usra saboda lokaci ne na matsanancin hali. Eh, Allah da kai ne ce fi sa'atul usra. To da ya zo da wannan dinarai, dinari 1000 ran annabi, fa sabbaha fi hijrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zube su gaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga gudunmuwar da ya ba su za a ta yi jihadi. Yanzu ha kamar kalisa wancan lokaci da ake nemo waɗanda kuɗi. Yanzu kamar kalisa suna da miliyan 100. Miliyan 100.
Ka ce ga yanzu a ta aiki Allah ga su ka ba suwa da a kula da al'umma. To ba su kaɗai ba, kuma ya ba da raƙumi ɗaya ɗaya har raƙumi 300 da suruddansu da akalarsu da kuma guzurin mai hawa. Kuma ya ba su ne fi sabilillah, ba wai a tai a komo a kamar su ba, ya ba su ne da Allah. Usman ne. Da ya zube wannan kuɗi, faja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuqallibuha, sai annabi ya kasance yana jujjuya waɗanga kuɗi yana saboda yawan su. Wa huwa yaqulu, annabi na cewa ma darrabna Affan ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yanzu duk abin da Sayyidina Usman zai aikata ba zai cutar da shi ba. Ba wani abu wanda zai cutar da shi daga yanzu ko an gane. Yana da matsayi ga Allah. Yuraddidu zalika mirara, annabi na ta maimaita wannan, annabi na ta maimaita abin nan, maimaita wannan. Kaga wannan hadisi dai yana karanta da mu daga cikin falalarsa ko? Hadisi na biyu mai karantar da mu falalar Sayyidina Uthman. Yace an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara mai yarda ya ce istaftaha Uthman ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne mai tsawo wanda Abu Musa al-Ash'ari ya hito ya ce yau sai ya zama mai gada annabi. Annabi na shiga wata gona ya huta. Yace to yau ni zan gaji. Tunda ko ya zo ya tarar da annabi na arwala, ya arwala, sai annabi ya ce mai to ka tsaya bakin ƙofa kai gadi. Duk wanda ya to zai kwankwasawa sai ya zo ya ce ma annabi gawa ne. Eh, shi yasa annabi da ya zamna wurin rijiya, bakin rijiya haka, sai na Abubakar ya zaka ya kwankwasa. Sai Abu Musa ce tsaya nan, ya zo ya ce ma annabi Abubakar ne. Annabi ya ce ta ce mai yaho ciki kuma kai bai albishiri da aljanna. Eh, yana jin haka ya ce kai shi ko ya baro kana shi na arwalla, ya ce ina ma a ce wani shi ma ya saka, shi ma ai mai albishiri da aljanna. Abubakar da ya saka ya zamana dama annabi haka. Eh, ana jima can sai an kwankwasa, ya diba wani na ashe Umar ne. Allahu akbar. Ya zo ya ce wa annabi Umar na sallama, annabi ya ce mai shi ciki kuma ya mai bishara da aljanna. Sai aka yi bishara da aljanna ya ciki, ya zamna hagu annabi. Kaga nan duk an tattare sai dai can. Eh, misali ga annabi, ga Abubakar, ga Umar, kaga sun tare wani ɓangare sai dai gehe can gaba. To sai Usman shi ma zaka kwankwasa. Yana kwankwasawa, to shine ya kawo mana guntun hadisi. To ko da zaka an tattare wuri ne. To shi ne zaka ya kwankwasa an kamar albishiri da aljanna akan jaraba shi da Allah zai. Ya zaka sai zauna gehen sa haka. To shi yasa maluma suke fassara wannan kaburburan su ne. Eh, Abubakar da Umar da Annabi suna wuri guda. Shi ko da mun gabas kin baki an ka binne shi. Mun fahimta ko? To shine Abu Musa al-Ash'ari ya ce qala ya ce istaftaha Uthmanu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Uthman ya nemi izinin Annabi yana so ya shigo. Fa qala sai Annabi ya ce iftah lahu, buɗe ke mai kowa ya shigo. Wa bashirhu bil janna, shi ma kamar albishiri da aljanna. Ala balwa takunu, akan jarabar za ta kasancewa gare shi. Eh, mai albishiri da aljanna. Shi yasa kaga wajen kashe shi da aka bai samu damuwa saboda ya sa annabi ya mai wannan albishiri. Hadisi na uku mai karanta da mu falalarsa ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala ya ce sa'ida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Uhudan, annabi ya taka dutsen Uhudu, wa ma'ahu Abubakar, tare da annabi akwai Abubakar wa Umar da Umar wa Uthman da Uthman. Allahu akbar. Farajafa, sai dutse ya motsa. Faqala sai annabi ya ce ma dutsen Uhudu, uskun Uhudu, Uhudu ka tabbatu inda kake ka samu natsuwa. Annabi ya ce falaisa alaika, ba kowa ba ne wa yake akan ka illa nabiyyun, in banda annabi. Wanda yake akan ka annabi ne a saman ka. Wa siddiqun, da kuma siddiqi Abubakar. Wa shahidani, da binnan da shahidai guda biyu. Karibu tun suna raye, mu'jiza ta manzanci Allah ya sanar da annabi da Abubakar abin nan da Umar da Usman duk za a kashe su ne. Kun ga mun gani baya cikin karatunmu. Sayyidina Ali abin nan Abubakar Umar kai afwan ya to zai ba da sallar su bayan suke shi.
Na yin shahada. To Usman kuma za mu gani cikin abin nan nasa, khalifancinsa, yadda an kai shi ma kashe shi an kai. To kaga annabi ya tabbatar su shahidai ne. Amma Abubakar kaga ba za a kashe shi ba matsayin shahidi. Hadisi na huɗu mai karantar da mu falalarsa, ya ce Ali bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, shi da babansa, Allah ya kara musu yarda. Ala Abdullah dan Umar ya ce kharaja ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hito gare mu zata yaumi, wani ini. Annabi ya hito ya tarar da sahabbansa. Faqala, sai annabi ya ce ra'aytu anifan, ɗazuna ga ka anni u'titu al-maqalid. Ɗazuna ga ma'ana lokacin da yake kwana ake ne kamar yana nuna Allah ya nuna mai kamar gashi an bashi maqalid. Maqalid ana fassara shi da sarƙoƙi, maqalid ana fassara shi da taskoki. Lahu maqalidu samawati wal ard. Mun gane ko? To amma za mu ga fassara gaba. Annabi ya ce kamar an bani wannan taskoki, wal mawazin, da kuma mawazin, ma'aunai. Mun fahimta ko? Mun san ma'aunai? Eh, kamar sakeli, to sakeloli da zaka to ma'aunai dai. Mun fahimta ko? Annabi ya ce da an ka bani wannan, sai fassara mu ya ce wal mawazin, abin da ake kira mawazin, ko wal maqalid, ka abin da ake kira maqalid, fa hiya al mafatih, su ne abin nan kilanni, kiluluwa kenan. Annabi ya ce fawudi abin nan fawudi'tu fi kaffin, sai an ka dora ni fi kaffin, ainihin kaffin kamar ce tafi hannu ko? To sai an ka azana akan sakeli. Eh, an ka azana fi afwan kifatin, an ka azana akan wannan sakeli. Abin nan annabi ya ce wa hakan na ko wa wadi'at ummati, sai an ka dora al'ummata fi kifatin, shi ma akan sakeli guda, kan ma'auni na kenan. Annabi ya ce ana azana akan sakeli, ana aza al'umma ta ɓangare guda. Annabi ya ce fara jahatu bihim, sai rin rinjaye su, ɗin nan rinjaye su. Allahu akbar. To sai an ka jaye annabi. Annabi ya ce summa ji abi Abi Bakar, sai an zo shi ma da Abubakar, shi ma an ka dora shi ɓangare guda, fara jaha bihim, ya rinjaye su. Summa ji abi Umar, shi ma yanzu sai an ka jaye Abubakar, an ka zo da Umar, shi ma farajafa bihim, ya rinjaye su. Summa ji abi Uthman, sai an zo da Uthman, shi ma farajaha, ya rinjaya. Allahu akbar. Kadiba karhi imanu Usman, asurin jaye al'umma. Annabi ya ce summa rufi'at, sai an ɗauke wannan ma'auni, ya kun ba za a auna kowa ba, shikenan. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce ma annabi, to fa aina nahnu, to mu ina muke, ya an ba auna mu ba? Kala, sai annabi ya ce antum, ku kuna nan, haisu ja'altum anfusakum, inda kun sa kanku. Rayuwar duniya yadda ne muke yanzu. Yanzu duniyar da muke nan, inda ka sa kanka kana nan, in zaman fada zaman fada, in zuwa makaranta makaranta, in karatu addini karatu addini, in siyasa siyasa, in komai ne ka sa kanka kana nan inda ka sa kanka. Kenan alkiyama za ka samu kanka na inda ka sa kanka duniya. Shi yasa kowa shi ta auna ina na shi. Akwai matsala rayuwa ko? To Allah ka datar da mu. To min alamatin nubuwa, daga cikin alamomin manzanci wanda za ka tabbatar lalle annabi Muhammad manzo ne na Allah. Yace an Murrata bin Ka'ab, daga Murra dan Ka'ab radiyallahu anhu. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru fitana, yana ambaton fitina, fitintunnun da za su zo, kamar karatunmu na satin da ya gabata, Riyadus Salihin. Annabi ambaton da yake ma fitina, fa qarrabaha, sai annabi kusanto ta, kace ga ta nan ke da ta tuko. Eh, ya ce annabi na muna wannan bayani, fa marra rajulun, sai wani mutum ya biyo, da ya biyo muqanna'un fi saubihi, fi saubin, yana lulluɓe da tufahi, kama a ce irin lokacin sai ya mutum ya lulluɓe, kuma duka wannan kuma har yana nuna tawadu. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce haza, kun ga wannan mutum ya can da ya huce, yau mai izu, wannan lokaci da fitina za ta so, Ina alal huda, shi yana kan shari'a. Fitina ba za ta gan shi ba. Eh, duk lokacin fitina za ta zo shi shina akan shari'a. To sahabin na ba da shi ba ya binciko ne na ba. Ya qulu Murratu bin Ka'ab, Murra dan Ka'ab ya ce kai fa qumtu ilaihi, sai na ta zuwa gare shi in gano wane na. Yace fa idza huwa Uthman, ashe Usman ne. La ilaha illallah. Kaji maza ko? Wallahi mu ne mu gyara ga Ubangiji. In ka gyara alaƙar Ubangiji to an kare mana. Amma Ubangiji bai taba ganin ka da dare kana sujada gare shi ba, bai taba ganin ka kana karatun Qur'ani shi ba, bai taba ganin ka kana tunanin addini shi ba, bai taba ganin ka kana fikir tunanin wai ya za a yi addinin ya ci gaba, ya za a yi mu samu rinjaye akan kafirai. Kai dai kullun sarbe da aka gaba gare ka, tsayan banza, hirar banza, duniya kawai. Kai akwai matsala. Yace an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yarda. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Uthman, ya kai Uthman. Annabi ya ce in wallaka Allahu hadha al-amra, har idan Allah dora ka akan wannan al'amari, akan jagoranci, har idan Allah ya baka jagoranci ya kai Uthman, yauman koda ini ɗaya ne Allah ya sanya ka jagora, har idan Allah ya sanya ka jagora. Wata mata ɗauka ba ne. Eh. Annabi ya ce har idan Allah ya sanya ka ya baka jagoranci yauman koda ini ɗaya ne. Annabi ya ce fa aradal munafiquna, sai munafiqai sun ka nufati an takhala qamisaka, dole sai ka cire wannan riga ta jagoranci. Allazi ammasaka Allah, wanda Allah ya sanya maka ita. Annabi ya ce to fala takhla'ahu, kar ka ɗebe ta. Rigar da Allah baka ta jagoranci kar ka ɗebe ta saboda cewa wasu. Mala ya ce inna ahadal khalifata Uthmana bin Affan, lalle zamanin khalifancin Uthman yu'tabaru, ana lura al-asar adh-dhahabiyya, ana lura da wannan shekaru ana kiransu a asar zahabiyya, zamani mai tsada. Shi yasa an siffanta su da zinariya. Su abin nan larabu in son su nuna ma abin nan mai tsada, sai sun yi ma abin nan, sun kawo misali da zinariya, kama a ce sai salatu zahabiyya, qa'idatu zahabiyya. Kai malami kai da ƙa'ida zahabiyya, ma'ana kai da ƙa'ida mai tsada, ka tsaya haka bincika kakin kai magana. Kenan ƙa'ida mai tsada kenan. To zamanin Usman ana siffanta shi, ana lura da cewa al'asar zahabiyya, lalle zamani ne mai tsada. Lil khilafati rashidati, akan khalifanci wanda yake shiryayye, ala ragami, tare da kuma kyamar wasu, min tashwihihi, ta yadda suke son su lalata shi, tare da kyaman masu son su lalata shi. Wane mutane ne? Min qibilil muftarina, ta ɓangaren maƙaryata, wal mudillina, da wanda suke batattu, wal jahala, da wanda suke jahilai. Fa fi zamanihi, zamanin Sayyidina Usman ne, imtaddat, tafadada ruq abin nan, ruqatul Islama, ɗaukaka ta musulmi ta ƙara faɗaɗa, imtidadan azima, faɗaɗa mai girma. An mun gani har cikin Afirka addini zamanin Sayyidina Usman ne yanzu. Wa amma rakha'u, sauƙi ya mamaye al'umma, wal amn, da aminci, wazdadatil a'tiyatu, ina ma'aikatan gwamnati, da ƙarin kuɗi ga ma'aikata. Eh, duk zamanin shi ne gwamnati ta yi kuɗi. Eh, da ƙarin kuɗi duka. Eh, da ƙara ma mutane kuɗi ma'aikata da sarwa wanda ake ba. Shine izdadatil abin a'tiya, ƙari akan abin da ake basuwa. Wastamarra hadha rakha'u, haka wannan sauƙi ya doge ya ci gaba. Wa hadhihi al-futuhat, da wannan futuhat da ake ta yi a ci wannan ƙasa, a ci wannan ƙasa, muddata khilafatu Usman, zamanin khalifanci Usman, ruha'a kusan 12 sana, kusan shekara 10 duka.
Afwan, kusan shekara 12. Summa kanat alfitna, sannan sai fitina ta kasance sanatu 35 min alhijra, shekara ta 35 daga hijira. Fitintunu sun fara zawwa, yan tawaye da sarwasu. Ina kharaja jama'atun, lokacin da wasu jama'a sun ka hito, min almujrimina, cikin mujrimai, abkun azzalama, wadda take azzaluma, udwanan, saboda ƙetare iyaka, wa zulmin da zalunci. Faqataluhu, sun ka kashe Sayyidina Usman fi baitihi, a cikin gidansa, wa huwa yaqra'u alqur'ana, yana karatun alqur'ani, sun ga sun kashe shi. Mali ya ce al-mabahasu thalitha, bincike na uku. Bincike na uku abin da zai ba mu ahammul ahdasi fi khilafati Uthman, abubuwa masu muhimmanci wanda sun ka faru zamanin Usman. Kenan ba duka daga cikin su ne abubuwan da sun ka faru. Mali ya ce laqad kana ahadu Uthman, haƙiƙa zamanin Usman ya kasance mali'an bil futuhat, mali'an yana cike bil futuhat, daga futuhat da an kai tai fatahohi za ta komi cin garuwa da yaƙi a faɗi haka. To wastamarrat, haka ta doge, limuddati 10 awam, shekara 10. Wa kana, ta kasance, min ajallis sanawati, suna daga cikin mafi ɗaukaka shekaru. Wa tamma, ta cika, khilala hazihi sanawat, a cikin wannan shekaru, shine khilala hazihi sanawat, khilala kamar kace a cikin, khilala hadhihi sanawat, a cikin wannan shekaru ta cika nasharu, watsa addini, bisadi abin nan daulatul islamiyya, da shimfiɗa dauloli na addinin musulunci, duka zamanin Sayyidina Usman. Fa fiha, a cikin wannan khalifancin shine gaza Mu'awiya gazwa a wace ƙasa? Qubrus. Da shin Qubrus kasa akwai ta. Qubrus da na shiga a bane ma'ana Qubrus kamar yankin ruwa, yankin da akwai ruwa, irin wuraren da akwai duwar watsun nan da ruwa dan yankin abin nan. Ɗazuna ga sunayen wajen da namanci, amma in ka shiga ana baka shi nan. To su shigo cikin mana, to su yi hankuri, in mata ba su yi hankuri, to ko sa musu can abin ba ta yi, su yi hankuri, su yi hankuri kawai, sai mata su yi hankuri. Na'am, inna lillahi. Can yanki na wannan ƙasar sai can Mu'awiya a yadda yaƙi wannan ɓangare. Ina nan ma an sun ɓadda ni inda ake. Na'am. Wa kana Umar, Umar ya kasance qad mana'a al-ghazwa an tariqil Bahraini. Zamanin Umar ya hana ayi yaƙi wannan yanki na Bahraini. Can duk abin da ya shahi sai an tsallaka teku an shiga ruwa. To Umar wannan ya hana yaƙi wannan lokaci, ba yanzu ba kenan ya hana, ba yanzu ba, a bari har nan da gaba. Wa azina Usman bihi, amma zamanin Sayyidina Usman sai an kai izini a shiga wannan yanki ayi yaƙoƙi. Mun fahimta. Shi yasa za mu ga zamanin Sayyidina Usman ne an ka fara tsallaka teku, a shiga kwale-kwale, a shiga jiragen ruwa, domin me? Domin ayi yaƙi. Duka wannan zamanin Sayyidina Usman ne. Mun fahimta ko? Na'am. Yace wa azina Usman, Usman ya yi izini ayi yaƙi wannan ɓangarori. Wa futihat Azerbaijan sunan yanki ne, ƙasa ne, Azerbaijan. Zamanin Sayyidina Usman an kai fatahi wannan ɓangare. Abin nan wa Irminiya da Irminiya. Wa ka abin nan wa Kabul, kaji sunan ƙasashe ne, Kabul, wa Kabul. Wa Sijistani, wa abin nan wa Sijistan, wa ghairuha, da waninsu kasiran masu yawa ƙasa sai. Wa fi khilafati, a cikin zamanin khalifanci Usman ne ha, Kanat al-ghazwatul azima, gazwa mai girma ta kasance zatu sawari, wanda ake kira zatu sawari. Wa akbaru, mafi girman tawassi'u lil islam, yalwar da an samu ga musulunci fi abin nan ahda khalifatir rashida, a cikin wannan zamanin khalifanci shiryayye, mafi girman yalwar da addinin musulunci ya samu, kana fi ahda Uthman, zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Faqad qama Uthman, Usman ya tsayu bi tawsi'atil masjid an-nabawiyya, a faɗaɗa masallacin Annabi. Zamanin Sayyidina Usman an ka samu filayen da an ka saye, ya saye su, an ka faɗaɗa masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan fatahi ne, abin nan ci gaba ne mai girma wanda an samu ga cikin addinin musulunci. Bayan wannan, wal masjidil haram, haka ma masallacin Makka. Masallacin Makka zamanin Sayyidina Usman an ka ƙara shi. To sai gazwatu Ifriqiyya, gazwar da an kai ta Afirka. Addinin musulunci ya shigo Afirka, kaga zamanin Sayyidina Usman. Mala ya ce amara Usman radiyallahu anhu, Sayyidina Usman ya umarni ga wa Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, ya yi umarni gare shi ayyaga zuwa bilad Ifriqiyya, to a tai abu da garuruwa na Afirka. Usman ya ce mai fa idza iftataha Allahu alaihi, ha idan Allah ya ba da cin nasara gare shi, ya yi fatahi wannan garuruwa, falahu khumsul khumsi, yana da khumsul khumsi. Ma ma'ana khumsul khumsi? Ya ce khums kama araba abu biyar, to guda ya kira shi khumsi. To nan da ya ce khumsul khumsi, kenan baya an raba biyar, to guda ma sai a ƙara raba shi biyar. Mun fahimta ko? Khumsul khumsi kenan. Kenan kamar a ce ɗaya cikin 25. Yawa, ɗaya cikin 25. Khumsul khumsi kenan. Min al-ganima, na ganima haɗe da ya samu. Wannan ba shi ba ne haƙƙin shi, a nafalan ƙari ne. Ƙari ne, ka san ana shajja'a abin nan shoshawa don su ƙara abin nan. Amma ba a shajja, ba ku shajja al'umma ku, wannan duk shi ne ta shiga. Dole in mutum na aiki sai an ba shi muhimmanci akan aikin da yake yi. Ko karatu ɗayan ka suke yi, ka ba su muhimmanci. In kun kai kaza zai muku kaza. Sai yara shi ƙara mai da hankali. Musamman ɓangaren boko ma da ɓangaren islamiyya, duka karatukan da suke yi. Na gani. Amma saboda rashin kulawa ta iyaye sai ga bokon ma da ake ganin ana ba shi muhimmanci, yanzu duk abin ya bar da yi. Ina sawaka. Na'am. To haka ya ce mai wannan nafalan ƙari ne akan abin da za a baka. Kamar za mu kalli wannan sahabi Abdullahi bin Sa'ad, fasara ilaiha, yadda ya zuwa ga Afirka fi 10,000, a cikin mayaka 10,000. Faftata haku Allah ya bashi fatahinta. A sahalaha, ɓangaren rafi, wa jabalaha, da duwar watsu, ɓangaren duwar watsu da ɓangaren kuma abin nan rahi. Saboda ɓangaren Afirka kun san mu ne muke da galibi irin abin nan, kaga abin nan tuddai da rahi, duwar watsu, ga hana da abubuwa. To duka su yayi fatahi wannan yankoki. Wa dakhala ahluha fil islam, mutanen Afirka sun shiga addinin musulunci. Wa akhadha Abdullah bin Sa'ad, Abdullah dan Sa'ad sai ya riki khumsul khumsi min al-ghanima, kamar yadda an kai mai alƙawari. To yanzu kar ku manta, yanzu in an ka raba dukiya gida biyar, ba ɗaya bisa biyar shine khumsi ba. To sai an ka ce mai kuma cikin khumsin nan a ƙara rabawa biyar, yan ƙara rabawa biyar an bar nawa kuma cikin biyar? Hudu ko? Can ga huɗu kuma nan ga huɗu. Ka gane ma'ana? To za mu gani shine zai faɗa muna. To da ya riƙi nashi rabo khumsul khums kin nan, ɗaya bisa biyar kuma a ƙara raba ɗai zan cikin biyar. To yanzu fasara ilaiha, abin nan ina shi ma. To fa ba'asa bi arba'ati abin nan akhmasi ila Uthman. To wancan kaso 4 bisa 5 Sai ya tura su ta wajen Uthman. To yanzu wanga ɗai da ya riƙe, kun ga iya riƙe wannan ɗai, sai a raba shi nawa? A raba shi biyar. To ɗaya cikin biyar shine an nashi. To wance ne ya huɗu, to za mu ga zai raba shi da wannan mayaka. To shine ya ce akhadha Abdullah bin Sa'ad khumsul khumsi min al-ganima, ya riƙi khumsin sa a cikin biyar cikin biyar na ganima. Wa ba'asa bi arba'ati akhmasihi ila Uthman, wancan kaso huɗu cikin khumsi na biyar wancan sai tura shi gaba ɗaya zuwa ga Usman. To wanga ɗaya da ya riƙe shi na kuma zai raba biyar. To iya riƙe ɗan shi huɗu za su rauko ba haka ba. Wa qassama arba'ata akhmasi al-ghanima, sai ya raba wancan huɗu cikin biyar na ganima baina jaish, tsakanin mayaka. Fa asaba Farisa 3000. Duk in kana bisa doki, na bisa doki shine faris. Farisa mahayin doki za a bashi a 3000, 3,000. Za a bashi dubu na 3,000. Alfun lahu, daman dubu shi an nashi. Wa alfani li farsihi, 2,000 na doki ne. Kun ga yanzu an ta yaƙi, ya ta yaƙi jihadi, in kana bisa doki da za a ba kowa miliyan guda guda, kai miliyan 3 za a baka na bisa doki. Kun miliyan kin na uku an ka baka, miliyan guda ne naka, miliyan 2 na mina na doki ne, saboda lalurar doki, saboda a ciyar da shi, saboda su ne ake jihadi. Wal adiyati dabaha, fal muriyati qadaha, fal mughirat subha. Dan shi doki na jihadi son aka kullu yana abin nan, yana koshe, yana shirye, yana cikin koshin lafiya. Wa asaba arrajili, wanda ke taya ƙasa sun ka samu alfun alf abin nan dubu guda guda. Mun gane ko? Na'am. To sai waqa'atu Jarjir, yaƙin da aka yi na Jarjir wa Barbir da kuma Barbir ma al-muslimin, ta da musulmi ne duka wannan abin da sun ka haɗu. Mala ya ce walamma qasada al-muslimuna, lokacin da musulmi sun ka nuhati wannan yankoki, wahum 20,000, su 20,000 ne, Ifriqiyya, sun nufaci yankin Ifriqiyya. Wa alaihim Abdullahi bin Abi Sarj, tare da su ne akwai wannan Abdullahi da Abi Sarj. Wa fi jayshihi, daga cikin rundunar yaƙin sa har da manyan sahabbai, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi bin Zubairu, duk suna cikin abin nan sojawansa. Sadama ilaihim malikul Barbar, sarki na Barbir, da ce bare bari, sarki na Barbir sai ya nufaci wurinsu, ya nuface su. To barka ji su abin nan mayaka na ɓangaren kahirai.
Aux input mode.
Fi 120,000. Su 120,000 ne. Abin akwai matsala gare shi. Ko a kashe shi a huta. Fi 120,000. Mayaƙa na ɓangaren shi wannan a sarki na Barbir, wanda ke tare da shi mayaƙa su 120,000. 120,000.
Aux
Wakila Allah a kashe shi tun da mai.
Aux input mode.
Wakila wasu masu cewa sun kai mi'atai alfan, su 200,000 ne. Falamma tara aljama'ani, lokacin da jama'a biyu sun ka haɗu ɓangaren musulmi da kahirai. Amma da jan sai umarni da mayakansa shi wannan kahiri. Fa ahadu bil muslimina, su kewaye musulmi. Halatan, kewayewa mai ban tsoro. Fa waqafa al muslimuna, sai musulmi sun ka tsayo fi mawqifin, wuri na wata matsaya, lam yura ashna'u minhu, ba su taɓa ganin irin lalan wuri ba wanda sun samu kansu kamar wannan wuri. Sun kai kansu wani irin wuri, lalan wuri. Wala akhwafa alaihim minhum, ba wani wuri mai ban tsoro gare su kamar wannan wuri.
Sun haɗu da lala wuri wanda yake musibabban wuri. Ala Abdullahi bin Zubairu, Abdullahi dan Zubairu ya ce, fa nazartu ila maliki ya abin nan Jarjir, sai ni dubi zuwa ga wancan sarki na Jarjir. Min wara'i sufufi, bayan sahu sahu na mayakansa, wa huwa rakibun, yana haye ala birzun, akan birzun. Birzun dabbar da sabanin alfadari, alfadari mike in doki yayi barbara jaka ko ya ce an samu alfadari. To wanga jaki ne zai barbar doki abin nan godiya, to sai a samu shi wannan abin nan barzun birzun. Waja'a abin nan wajariyata ne da ‘'yan mata guda biyu, tuzillanihi, suna mai rumfa, birishi attawa abin nan attawa ko attawawis, da kuma abin nan gashi na tawawis. Tawawis in ka shiga suna baka dai wani gashi ne na dabbobi haka, wanda an ka ake konan ai kana gani an ka wano cikin masarautun nan na mutanen da, sai suna amfani da irin gasukan nan masu walƙiya, masu ado, masu shawa. Sai ga galibi abubuwan da aka masu na runhuna da sauransu kamar ana amfani da gashi. To kamar ce gashi na bin jingirai, amin na dabbobin nan masu gashi ƙwarai. Ya ce fa zahabtu ila Abdullahi, ina ganin wannan kahiri ya shakartu da wannan ‘'yan mata suna mai rumfa da wannan gashi, suna firfita mai kenan zuha. Ya ce fa zahabtu ila Abdullahi bin Sa'ad bin abin nan Sarhi, shugabansu, kumandansu. Kaga ‘'yan falala ta sai a ce Abdullahi dan Zubairu ya shi falala ko, amma tun da jagoran su ne sai ta yi zuwa gare shi. Fa sa'altuhu, ya tambayi abin nan ya nema gare shi, ayyaba asa ma'iya mayya abin nan mayya hami zahari, yan son shi kashke hari wajen wancan sarki. Kuma kariba sahun kahiran da abba gare shi, su 120,000 sun kai to. Amma tun daga can gaban sahu sahu ga ‘'yan mata ta suna mai firfita ai mai runwa, son suka ya kai hari, sai ya kai hari wajen sarkin nan. To shi ne ya zaka wajen komandan su, ya ce ina son ka ta abin nan ka tayar tare da ni abin nan mai ya hami zahari, wanda za su tsare baya gare ni, in nan nuhace shi suna min dibi abin da zai biyo baya. Yawa ya ce ko a fa sidil malika, sai nan nufaci wannan sarki. Fa jahaza ma'iya, sai ko wannan shugaban namu ya shirya tare da ni jama'atan jama'a min shuja'an, daga cikin mayaka masu yaji. Kare ya ce fa amara bihim, kuma sai musu umarni kamar yadda nin nema. Fahamau zahari, sun ka tsare ko baya gare ni. Wa zahabtu, ko haka ne tahi, hatta kharaqtu sufufa ilai, sai na keta sahu sahu ne ta zuwa gare shi. Wahum, su wannan kahirai mayakansa, yazunnuna, suna zata annini fi risalatin ila maliki, an baka na sako ne zuwa ga wannan sarki, ba san me kashi sarkin ba ne. Falamma iqtarabtu minhu, lokacin da na kusanto zuwa gare shi sarkin ya ganan, a hassa minni sharra, sai ya tsinkayo tare da ni akwai sharri, wanga ba mai ka alheri ba ne, sharri ne atta da shi. To an ƙwace mai dubara, maimakon shi kuwa shi nemi ceto kawai, fa farra ala abin nan birzaunihi, kawai sai juya ya gudu da bisa wannan abin nasa, abin hawan nasa. Ya ce falaki ko sai na haɗu da shi, in Abdullah dan Zubairu. Fata antuhu, sai na soke shi birumhi da mashina. Wa dhafaftu alaihi bi sayfi, ni sai ni yanka shi da takobi na, ya balle mai kai. Yace wa akhastu ra'sahu, sai na turo kai nai, na dake kan shi, wa nasabtuhu, ni kahe shi ala ra'si ramhi, ni soka shaka akan abin nan mashina. Ai kaga daga shi zai kowa shi gani. Yace ina daga wannan kan shi akan wannan mashina, wa kabbartu, ni kabbara, nace Allahu akbar. Kai tawagattan ta suna gani na, falamma ra'a zalika, lokacin da sun ga wannan albarbir su mayaƙan nasa, kai farraku, sai sun ka warwace, wa farru, sun kai gudu, Ka firaril abin nan qaba, kama gudu wani tsuntsu. Qaba kenan in ka dibe shi wani tsuntsu da ni binciki wannan suna sai an gwada min kamar mushiya, amma ya mushiya girma, wani tsuntsu mai kyau. To haka yake suke gudu. Wa atba'ahumul muslimuna, musulmi sun samu banza, musulmi sun ka same su, sun ka bi su, yaqtuluna, suna ta karkashe su. Wa yasiruna, suna ta kamo na kamowa. Fa ganimu, sun ka samu ganima, ganaima tumman, ganima mai yawa, wa amwalan kasira, da dukiya mai yawa, wa sabiyan azima, da sabiya bayu ko kace kuyangu masu yawa. Wa zalika, wannan ya faru ne fa bi baladin, da garin da ake yuqalu lahu, ake kiran shi Subaidila, Subaidila. Ala yawmaini, zaka yi tahiya ta ini biyu, min abin nan ai rawani, kakin kai kai rawani sai dan nan, kakin kai kai rawani sai ka tahiya ta ini biyu. Fa kana hadha awwala mawqifin, wannan shine farkon matsaya, ishtahara fihi amru Abdullah bin Zubairu. Wannan shine farkon matsayar da mutane sun gano matsaya Abdullah dan Zubairu, an gano ashe mayaki ne. Eh, tunda ta sanadi shine an samu cin nasara haka. Sai yaki na gaba ana kiran shi Zatu Sawari. Jama'a Qustantin binu Hirakla ar-Ruma, shugaban abin nan wannan mayaƙan na Ruma. Wa ma'ahum, tare da su al-Barbiru, Barbir, wannan dai kabila. Liqitali Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, domin shaƙi wannan sahabi da mayakansa. Wasaru ila almuslimuna, sun ka nufaci musulmi, sun ta zuwa ga musulmi. Fi jami'in, cikin wani irin taro, lam yura mislu, ba taɓa ganin irin shi ba. Wa qad kharaju, haqiqa sun hito, fi 500 abin nan markabin, mahaya kawai su 500. Wa qasadu Abdullahi bin Abi Sarh, sun ka nufaci Abdullahi bin Abi Sarh fi ashabihi, cikin sahabbansa, mutanansa, bi biladil magharibi, kasan magharib. Falamma tara al jama'an, lokacin da jama'a tawaga bi sun ka hadu, a batatin rumu, wannan lokaci ruma sun kwandare, yusallibuna, suna irin abin nan addu'a su ta kiristanci. Eh, wa batal muslimun, suma musulmi sun kwandare, yusalluna, suna salati, suna sallah, wa yaqra'una alquran, suna karatu alqur'ani. Kaga ashe mutun idan kana ganin ga al'amari ne ya tun karo ka, ba kwana za ka tai ba, ita kai ma Allah kuka, tashi ka ta kiyamul laili. Wa tilawatul qur'an, haka ne ko? To, wa yaqra'una alquran, kuma suna karatu alqur'ani. Falamma asbahu, lokacin da an waye sahiya, saffa Abdullahi bin Abi Sarhi ashabahu, wannan komanda na ɓangaren musulmi ya shirya sahu sahu na mayakansa, sufufan fil abin nan marakib, sahu sahu wanda suke haye da bisa abin hawa. Wa amara, kuma ya musu umarni suna bisa abin hawa, bi zikrillah, da zikira Allah, wa tilawatul qur'an, da karatu alqur'ani. Wa kanat rihu ma'ar rumi barbira, iska ta da ruma wannan birbira, kamar cin nasara tana akan su, yanda iska ne yake tare da su, yalla duk wani sadabaro ne, birbira iska mai ƙarfi yana tare da su, ma'ana dai alamar cin nasara tana gare su. Sun masakanar riya, sai iska ya tsaya, cin nasara ya ƙare. Faqala lahum almuslimuna, sai musulmi sun ce musu, in shi'tum alqital, in ku so kawai a to a fara yaƙi, mina kuke shirya, a to a ci gaba, ba a tsayawa. Summa anzalallahu nasrahu ala almuslimina, sai Allah ya saukar natsuwa ta akan musulmi. Fa haraba, yayi gudu Qustantin, wannan shugaban nasu, wajen shuhuda rundunarsa. Wa qama Abdullahi bin Abi Sarhi bi zat abin nan as-Sawariri, ya tsaya wannan ƙasa ta Sawariri ayyama inuka da yawa shina jiran su kai. Sun maraja'a, sai ya komo mansura, yana mai cin nasara, abin nan muzaffiran, da samun cin nasara. Mansura wanda ake taimaka, muzaffira wanda ake cin nasara. Abinda an ka samu na gaba zamanin Usman shine tawsi'il masjidin Nabawi, ya faɗa masallacin Annabi kamar yadda bayani ya gabata. Wa bina'i awwal ustulin bahariya, da kuma farkon a gina abin nan irin kwalkwalin ne na a fara shiga ruwa a yaƙi, duka zamanin shi ne. Jam'un nasu ala mushafin wahid, a tattara mutane akan mushafi guda, saboda zamanin Usman mutane sun shiga addini da yawa, ayi futuhat, sai zan larabu duk sun game da wanda ba larabu ba, karatun Qur'ani sai aka fara samun matsaloli.
Sai aka fara samun matsaloli da karatu Alqur'ani, sai yasa sai to duk a kawo Qur'anan nan a tabbatar da mutane akan wannan mushafi, kuma sai a tura makaranta Alqur'ani can garuruwa su karantar da al'umma kamar yadda za mu gani. Wa kallafa arba'atan, sai ya dora wa mutum huɗu wannan aiki, salasatu min Quraish, mutum uku daga cikin Qurayshawa, wa wahidan min al-ansar, guda daga cikin su mutunan Madina ne. Wa ammal Qurashiyun, amma Qurayshawa, fahum su ne Abdullah bin Zubair, shi Abdullah dan Zubairu, wa Sa'id bin al-As, da Sa'id dan Asi, wa Abdurrahman bin al-Harith, Abdurrahman dan Haris. Wa amma al-Ansari, amma mutunan Madina, fa huwa Zaid bin Sabit. Allahu akbar, Zaid dan Sabit masanin gado, ya kowa sanin gado. Eh, malami Abdullah dan Abbas. Abdullah dan Abbas ya ce sai in zo karatu wuri ne, sai iske shi na kwana rana, in zamna ina ta shiro ne, kura da iskan Madina duk ta lulluɓe ni. Yana hito yana ganin ya ce haba Abdullahi, ya kai dan faffan annabi, baka faɗa min in zo in iske kai? Ce haba, ilimi zo mai aka bai zuwa. Eh, ya ce eh, gudu in kamo ligizamin dokin shi. Yana karrama malami, kadiba kana annabi ne, amma yanda yake karrama sahabin annabi saboda neman ilimi. Amma yanzu malumman sun zama walakantattu da idanun lalaku. Amma na'am, ya ce wa amma al-ansari, amma mutunan Madina, fa huwa Zaid bin Thabit, shine dan Zaid, abin nan Zaid dan Sabit. Walamma kutibatul masahif, lokacin da anka wallafa wannan littattafai, saboda guda anka rubuta da yanzu da anka rubuta shi, to sai an ta rubuta su. Duk inda ake so a tura Qur'ani sai a ƙara tabbatar da shi. Ursilat ila al-biladi al-islamiyya, sai anka tura su zuwa ƙasashe na musulunci. Lam yaktafi Usmanu bi irsaliha ila al-amsar wahdaha, duk wannan bai isa Usmanu ba na a tura Qur'ani kawai, litakuna al-malja'a, domin makoma ta kasance gare shi, wal marji'a, da makoma da wurin komowa. Bal arsala ma'ahu, ya tura tare da kullum mushafin, tare da ƙone Qur'ani, alimin malami. Kone Qur'ani sai an tura malami tare da shi. Min ulama abin nan, min ulama al-qira'a, daga cikin maluman qira'a, yu'allimuna al-muslimuna al-Qur'an, domin sanar da musulmi al-Qur'ani. Waqaf abin nan, wafqa hadha al-mushaf, akan tsayuwa akan wannan mushafi, alal muqtada, wa akan abin da yake hukuntawa. Fa amara Zaid bin Sabit, sai umarni ga Zaid dan Sabit, ay abin nan, ay yuqri'a bil Madina, ya ce ka tsaya karanta da mutane na Madina. Wa ba'asa Abdullah bin abin nan bin Sa'ibi, sai tura Abdullah dan Sa'ibi ila Makka, zuwa garin Makka, ya karanta da mutane. Wal Mughira bin Hisham ila Sham, Mughira dan Hisham an tura Sham. Wa Amir bin Abdul Qais shi ko ila Basra. Wa Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman As-Sulamiyya an ka tura ila abin ila al-Kufa. Wa taraka indahu fil Madinati mushafan, sai ya bar mushaf a wurinsa, sa abin nan sadisan na shidda. Wa huwa alladhi, shine wanda yusamma, ake suna mai bil mushafil imam, shine ake kira mushafil imam, sai ya bar shi wurinsa. Ina gauga ne dan mu kai ƙarshe, yan nan za mu tsayawa sai al-mabhasul rabi', abin nan bada'atul fitna, yanda fitina ta fara, an samu ƴan tawaye masu nuna za su kashe Sayyidina Usman. Yau an samu jarabawa ɓangaren sauti, ayi hankuri. Abin makaranta daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayon ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah gafarta mana, gafarta mu iyayen mu, gafarta mu iyayen iyayen mu. Duk musulmi sun ka daga mu, Allah ka sun huta, mu da mun kai sarau, Allah kyauta makoman mu. Allah, ƴan uwanmu da ake azabtar da su Falastini, Allah ka musu doki. Da sarau duk inda ake azabtar da musulmi, ya Allah, Allah ka mana doki cikin wannan ƙasar tamu. Wannan tsadar rayuwa da muke, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Wannan abinci da mun samu, Allah sai ya mai albarka, Allah sai ya mai albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.